Bidiyo na biyu, idan kana so yanzu ka yi siyayya, ko kana da kuɗin da za ka kashe ko za ka siya gida, kana so idan kuɗin ya fita a hannunka kar ka gaji, Allah ya baka hanyar da za ka mai da irin kuɗin. Wannan shine maganin shi. Sassaƙen kaɗanya kenan. Za ka nema wannan ne da yawa ka daka, ka tankaɗe shi, garin shi mai laushi ka ajiye a kusa da kai. Kuɗin wanda kake so ka kashe gobe, ko da yana cikin banki zai yi ko kuma yana hannunka zai yi. Zan gaya ma na banki, zan zo gaya ma na gida. Na banki ka rubuta adadin kuɗin a jikin farin takarda, sai ka saka a cikin bucket, sai ka zuba garin sassaƙen kaɗanyan nan a kai. Sai ka shiga bayan gida ka yi wanka ɗaya da shi. In ka wanka ka gama, takardan ka cire, ka busar da takardan ka ajiye. Ka je banki ka cire kuɗin, ka siya abun da za ka siya. Na baka sati, ko nawa ka kashe Allah zai maida ma irin shi. Kun fayakun. Sirrin muke kira Hawwa'u da Adam, kamar 'yan biyu ne. Su 'yan biyu ne. Duk abun da ka yi shi ma zai maida ma irin shi. Ni na gaya fa mai gida, in kana musu ka gwada. Wannan ana kafe mutum da shi. Da ƙashin kafan kare ake haɗawa. Mai gida, dan malamai sun samu ƙashin kafan kare, suka daka wannan sassaƙen wannan yayi gari, suka saka a cikin ƙulin ƙashin karen, sai suka haɗa da wani abu guda ɗaya. In suka kira sunanka suka fura, mai gida ka gama, ko da kuɗinka tiriliyoyi ne, billahi za ka yi bara, na rantse da Allah. Za ka koma mabaraci, ni na gaya, idan kana musu mu gwada. Allah babu ruwan shi. Allah ɗaya ne. Roƙon shi kai ya baka. Wannan ma roƙonsa zai yi ya bayar, saboda shi Allah na kowa ne. Malamai suna mugunta da ƙashin kafan kare fiye da tunaninka. Shi yake ɗaurin ma'aifa ai. Mace ba za ta haifu ba in ka ga dama. Mace ba za kar ta yi aure har duniya ta tashi. Da ƙashin kafan kare ake. Ba na son gaya ne don wani zai iya yi wata. Mai gida, sassaƙen wannan idan ka saka a cikin ƙashin kafan kare mai ɓuli, ka nema Bintu Sudan turare ɗaya ɗayan nan ka zuba kaɗan. Ka nema gashin zabuwa ka saka a ciki. Kana so ka mallaki wani yana har ina ne, ko a ina yake, ka kira sunansa sai ka fura ya tafi ya bi iska. Ka zauna mai gida minti 30. Sai sa nake ce irin aikin nan gobe da nisa. Ni ba zai yiwu na yi maka irin aikin nan saboda yana da tsada ne. Kaga wannan ka bani miliyan 1 ba zan ma ba, ka bani miliyan 2 ba zan yi ba. To na baka shi kyauta ka yi wa kanka. In kaga za ka yi mistake ka yi haƙuri. Wallahi ko miliyan 3 ka bani ba zan yi maka ba. Me yasa? Time ɗin da zan baka ka zauna kusa da ni zan yi maka, mu zauna mu gani. Ai makaryaci za a iya ƙure shi. Mai gida, idan kana magana in kaga kana inda inda baka da gaskiya, in kana da gaskiya ɗaga murya za ka yi ka yi magana. Wanda ga shi ya isa ko wanda ya ga shi ɗin wani ne ya zo ya tanka ma. Shi ne zai san ya yi arba da namijin zaki. A gida mutane suna kama ne ba iri ɗaya ba. Mazajen tabbas suna nan. Amma mamannin mazajen daban-daban ne wallahi.
Bai gama ba, in ya gama zan kira ki.
Mamannin mazajen daban-daban ne. Bari zan sa wani magana kaɗan a cikin wannan bidiyo ɗin da zan yi, ku yi haƙuri. Shi ma ƙarin samun haske ne. Iyayenmu mata, ku yi haƙuri, waɗansu abubuwa yana nan, waɗansu ba su sani ba ne suna yi, waɗansu ba sa tambaya ma suna yi. A yi haƙuri a daina wannan. In an daina da yardan Allah, in ka samu yaro zai zamo nagari, zai zamo zai yi wa duk duniya amfani, zai zamo tauraro a idon al'umma. Saboda Allah shi yake sarrafa mutum wanda ya ga dama. Amma in maman ba ta da kyau kuma matan ba ta biyayya ko kuma akwai wayansu abubuwa tana yi, gaskiyan zance, idan ta zo ta ga yaran suna mata kukan rai tana tsine musu, kanta take tsine, saboda ita ta jawo kanta. Menene? Mace an aure ki kin dawo gida. Idan al'ada ya zo, ku yi haƙuri fa, magana da yanayinsa ne. Ka gane? Magana da yanayinsa ne. Ku yi haƙuri. Idan wata ya zo, wayansu suna taransa da tsumma.
Waƴansu suna taransa da pampers. Waƴansu suna sa waƴansu abubuwa. Idan al'adan ya ƙare, suna ɗauka su saka a shadda. Kar ki yi. In ka saka a shadda, in Allah ya sa ba kin gama wanka ba, Allah ya sa Allah ya azurta ki da yaro, ko namiji ne ko na mace, za ta yi baƙin jini ne. Duk inda ta shiga ba haske. Duk inda ta shiga masifa ne. Sai a ringa cewa kishiya ne ya yi mata aiki, eh, dama 'ya'yan kishiya haka ne, ƙarya ne fa. Kishiya ma kanta kulle balle ta yi aiki. Kishiya ma abin da take ji ya ishe ta, balle ta yi wa ɗan wane aiki. Eh, ba shi ba ne ba, daga maman ne. Zanin da ake goyon yaro da shi, mama bai kamata ki sa ƙarƙashin kanki ba, kina kwanciya a kai. Yaron ba zai taɓa yin suna ba, ba zai taɓa yin abin arziki ba. Yaronki idan ya yi fitsari a wando, da ɗanye-ɗanyensa ya kamata ki wanke shaf-shaf. Idan fitsarin ya bushe a wandon, idan ya girma zai kasance mara lafiya, ko da yaushe bai da lafiya. Again, idan wata ya zo, waƴansu suna sa jefar da shi a bola. Idan Allah ya azurta ki da yaro, zai haukace, zai zama mutumin da yake ciye-ciye a kan bola. Waɗannan hadisai ne masu ƙarfi fa. Ka duba Dabibuwar Rahama ko kuma Suratu Ar-Rahman. Yana cikin Suratu Ar-Rahman. To, waƴansu kuma suna saka wuta su ƙona. In Allah ya azurta ki da yaro, in kin ƙona ne, in Allah ya azurta ki da yaro, a gobara zai mutu. Ko Allah ne yake kashe mutum tabbas, amma wuta ne zai yi wa yaron sanadi wallahi. Ba zai mutu ba, wuta ne zai kashe shi. Kaga, lura ne duniya. Lura ne duniya. Idan mutum ka lura da abubuwanka, za ka tafiyar da rayuwanka yadda ya kamata. Ka ba yaranka tarbiyya yadda ya kamata. Amma kai da kanka baka gyara kanka ba, baka gyara gobenka ba, gobenka ba zai yi kyau ba. Na ƙarshe, waƴansu suna ɗauka kawai su jefar da shi a kan hanya. Idan keke ya taka ko mashin ya taka, yawanci idan ka zo ka samu yaro, yawanci a accident suke mutuwa. Wayannan ba camfi ba ne fa, gaskiya ne. In baka yarda ba, ko kuma baki yarda ba, ki ci gaba. Wata ran za ki ce na taɓa jin bidiyon wane ya faɗi kalma kaza. Ashe gaskiyan shi. Bidiyoyin nan da muke yi taimako ne. Ba don ka san ni ba, ko ka yi min followers ba, ko ka so ni ba, ko ka ba ni kuɗinka ba, ba na so. Ba na so. Ko gaishe da ni kar ka yi. In baka shirya wa aiki ba, don Allah, don Annabi ka rabu da ni. Aiki na akwai tsada ɗaya. Na biyu, in har na ɗauki alƙalami ko bairo ba kara. Amma sirrin nan da nake bayarwa fi sabilillahi. Amma har ni zan ɗauki tawada da bairo, mai gida ba mutunci fa. Na ji waƴansu shashashu sun ce wai idan ka bar gidanka ka zo gidana ina maka aiki kyauta. Ka yi hauka ne? Ka yi hauka ne? Turaren da nake siya, ka san nawa nake siya? Almajiran da nake sa rubutu, ka san wahalan da suke sha? Aikin da nake yi, ka san wane aiki ne? Wani lokacin aiki ya ba mu kai, za mu shiga ruhaniya. Wani lokaci idan aiki ya yi wuya, ya yi wuya, muna shiga cikin kimiyya. Wani lokaci idan aiki ya yi wahala, ya ba mu wahala, muna hawa saman itace, wadudu, ko kuma hayyu qayyumu ko qaharu. Malaman sun sani ai, sun sani. Ko kuma mu yi maka transfer. Farin ƙyalle yadi 7. Shanu namiji ƙarami wanda ya kai shekara 2. Bishiyan kuka. Kai da baka da lafiya, kai za a ba wa wannan ƙyallen. Ka saka ruwan ɗumi ka yi wanka da shi, ka goga duk jikinka, ka ba mu. Da ɗanye-ɗanyensa za mu ɗora kunkumin shanu. Sai mu ɗora shanun a jikin bishiyan kuka. Ciwon ya fita a jikinka ya shiga cikin ƙyallen. Ƙyallen kuma zai cire zai saka a shanu. Shanun zai cire zai saka a bishiya. Shanun zai mutu a wuri. In ba ku yi sauri ba kun yanka zai mutu.